Jama'a, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri. Bayan tafiya karɓan wani sako, mun dawo cikin wannan shiri namu na sharhin jaridu, shiri da ke zuwa muku a kowace rana. Sunana Muhammad Ammar, jagoran shirin na wannan rana Laraba, 13 ga watan Mayun 2026, wanda ya daidai da 25 ga watan Zulkada 1447. Kamar yadda yake bisa al'adan shirin, bayan karanto wasu daga cikin kanan labarai na wannan shirin, muna kuma shigo da bakonmu cikin wannan shiri domin mu tattauna wasu daga cikin kanan labaran da muka karanta ko kuma wani abu da yake cin tuwo a ƙwarya a wannan ƙasa tamu. A yau muna tare da bakonmu, ga wasu bako ne amma ga wasu bako ba ne, ya saba shigowa cikin wannan shiri domin tattaunawa, wato Alhaji Sani Ahmad Zangina. Barka da zuwa, Alhaji Sani Ahmad Zangina. Barka da zuwa cikin gidan talabijin na Kaftan TV Hausa a cikin shirin sharhin jaridu kai tsaye da ke zuwa kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Akwai batutuwa da dama da za mu tattauna a yau. A batun da ya fi jan hankalin kafafen yada labarai a wannan rana shine batun yadda gwamnatin tarayya ta sake shigar da ƙudurin sake ciwo bashi ma ƙasan hannun dala biliyan 1.25, a daidai lokacin da wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ganin cewa wannan ciwo bashin da gwamnatin tarayya take yi ya yi yawa, har ma wannan bashin da wannan kudurin bashin wasu sun bayyana da shine mafi girma na biyu da aka taɓa yi a tarihin ƙasar nan. To ku a matsayin ku, zan iya cewa na 'ya'yan jam'iyyar APC, ya kuke ganin shi wannan sukan da 'yan Najeriya suke yi dangane da shi wannan matsalan bashin da ita gwamnatin tarayya take ci gaba da koyaushe in wani aiki ya taso ba ta da wata hanya na samar da kuɗi sai dai ta je ta ciyo bashi?
To alhamdulillah, wannan kam ai ba bakon abu ba ne, kasancewar duniya ta sani kuma al'umma sun sani. Ba washe ma haikan cewa bashi hanji ne, kusan ita kanta mai bada bashin ana bin ta bashi, haka duniyar take. To amma a tsari na gaskiya, zan iya cewa dama ai sallin issues na subsidy da muke ta fama da shi kullum, zaka ji an ce yau an ƙara kuɗin mai, gobe an ce an ƙara, jibi an ƙara, ai ta zanga-zanga. Ina ga yanzu kusan mun shiga shekara na uku ba wannan irin wannan fargaban ga duk wani ɗan Najeriya. Ya samu sauƙin yau a ce an zo ƙarshen shekara, gobe ana tsammanin gwamnati za ta ƙara farashin mai, gidajen mai duk sun kulle, ka gane? So wannan kuma ya ba da wata ƙofa wajen ita Bankin Duniya ta ci gaba da tallafa ma ƙasashe duk wanda suke bukatan a irin wannan basussukan domin inganta rayuwar 'yan ƙasa da kuma ita ƙasar kanta. Mun sani wannan shugaban Najeriya da ke yanzu yake mulki, mun san yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mutane wanda kafin ya zo shugabancin Najeriya mutum ne wanda Allah ya riga ya bashi abin da ake kira arziki ko kuma kuɗin da ba a tsammanin yau yana so ya samu wani ofis ne don ya samu wasu kuɗi don kawai ba tare da ƙoƙarin ganin cewa kawai an inganta rayuwar ƙasa da 'yan ƙasa ba. So wannan bashin da ake magana ana ni abu ne mai kyau a wurina wanda nake ganin ana amfani da shi ne wajen haɓaka tattalin arzikin Najeriya, kuma su kansu rayuwar 'yan Najeriya. Ko jiya ne muna hira da wasu mutane na nake cewa wai yaushe rabon da ku ji an ce ana kukan yunwa a Najeriya? Ta riga ta zama tarihi.
Ok, ba yanzu babu yunwa a Najeriya kenan.
A babu yunwa. Kai ma a matsayin kan dan jarida ka yi sacin gaba ɗaya, za ka ji yanzu faman da muke, matsalar babba da yanzu ta addabe mu ita ce ta tsaro. Dama akwai ta kuma ana ƙoƙarin kauda ta. Kullum yanzu damuwar mu shine ya za a kauda, a ce yau ko da a ce 90% an samu nasara kan matsalolin tsaro, wanda ko jiya ko shekaran jiya ne na ji shi shugaban kasa ya sake naɗa wani mai ba shawara kan internal issues na maganan security. Kaga abu ne wanda yana da kyau a riƙa samun ci gaba. Kasancewan NSA yana nan, an samu wani wanda shi kuma ya kula da internal issues, kaga abu ne wanda an ƙara faɗaɗa harkar na tsaro domin ganin cewa an yi nasara.
To ka yi batun cewa yanzu abin da ya fi addaba 'yan Najeriya a yanzu shine matsalar tsaro. An aka yi la'akari cewa 'yan Najeriya ba sa kukan yunwa. To ba ka gani a daidai lokacin da duk da an samu ƙarancin masu fitowa su yi kukan yunwa kamar yadda muka gani a shekarar 2024, to amma kuma a yanzu babu waɗanda suke kuka a ɓangaren abinci kamar manoma.
Kana ganin to su kuma babu yadda ya kamata a ce ita gwamnati ta yi wajen ganin cewa ta tallafa musu? Domin a wannan a bayyane yake cewa kusan duk abubuwan da su manoma suke amfani da su wajen yin noma, su har yanzu farashin su ba yana sauka ba ne, wasu ma na hauhawa ne, kaman magungunan da suke amfani da su, taki da ake amfani. Wani shiri ita gwamnati take da shi wajen ganin cewa an samu irin sauƙi a wannan ɓangaren?
To, alhamdulillah, ai, kamar yadda ka faɗa,
domin a samu daidaito tsakanin mai sayan abinci da mai samar da abinci.
Wato na fahimci akwai bayani akan zancen tambayan da kai. Kaga a ka'ida bai kamata a ce manomi ya kukan yunwa ba. Ka gane ai, in ka ce manomi yana kukan yunwa, to kuma shi wanda yake saya ai shi ne a haƙƙu da ya kamata ya kukan yunwa. To shi bai kukan yunwa ba, ya aka yi kenan?
A nan mafi yawa su manoma ba suna fitowa suna korafin cewa su ma ba su da abincin da za su ci ba ne. Abin da suke fitowa shine abin da suke nomawa, kuɗin da suke kashewa wajen noma abincin da suke ci da za su sayar, kuɗin ba ma ya iya dawowa, saboda mai gwamnati ba da dama ana shigo da abinci cikin ƙasar nan, wanda kuma su ba za su iya yin gasa da abincin da ake shigowa da shi da ƙasashen waje ba.
To gaskiya ni ban da wani information sosai na cewa ana shigo da abinci Najeriya. Ban sani ko ka gani, ban sani ba.
Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin tarayya ta ba da dama a riƙa shigo da abinci.
rahotanni, ka nuna a nuna wani abu na zahiri mana.
A lokacin ma gwamnati har ta ba da daman cewa a cikin wata 3 na farko da za a shigo da abincin, so mutanen da ta baiwa dama za su shigo da abincin ma za su shigo da shi ba tare da wani haraji ko wani abu ba.
ba haraji. To ni dai har yau ban gani ba gaskiya.
To bari mu je magana na gaba, shine dangane da harkan tsaron nan. Gwamnatin tarayya ta sake samar da wani mukami wanda ake kira da mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkokin tsaron cikin gida, wato SA Homeland Security. Wasu masana na ganin cewa kamar wannan sake maimaita mukamin da dama akwai shi ne. Kai ya kake hangen irin wannan?
Babu, ai kaga an ce Homeland Security, wancan kuma National Security Advisor. Wato ni abin da na fahimta, kaman mutum ne yana gida a matsayinsa na mai gida, yau kila Allah ya ba shi haihuwa, ya haifi yaro, ana nan ana nan, shekaru suna tafiya, sai aka ce yaron na ya fara ɗaukan wasu activities na cikin gida. Da in mai gida baya nan sai ya yi magana, waye zai kawo ruwa, wa zai kawo itace, wa zai kawo cefane da sauransu. Amma yanzu yaron nan ya girma, ya yi wayan da zai je ya yi wannan aikin ba tare da dole sai baban ya dawo ya yi wannan aikin ba. Kaga an samu sauƙi, kuma za a sake samun yalwa na arziki da kuma ita kanta ingancin rayuwar iyalin za su samu inganci. So kaga in ka ɗauki wannan, zan iya cewa kusan haka ne, domin matsalarmu na issues ɗin nan na tsaro, da gaske gwamnati take wurin ganin cewa ta kawo wannan ƙarshen wannan matsalan. NSA ana naɗa shi a matsayinsa na Bafulatani, duk wayan da za a yi da Fulanci ya santa, kuma ya bi duk matakan da ya kamata ya bi wajen ganin cewa ya daƙile kusan duk abubuwan da suka shafi harka wanda za a ce wannan ɓangaren Fulani ne suna yi. An samu sauƙi ƙwarai da gaske. Sauran waɗanda abubuwan da suka rage, kaga kamar zan iya cewa North East muna fama da issues ɗin na Boko Haram kenan, wanda yanzu naɗa wannan shi kansa zai taimaka wajen ganin ya za a yi a resolving wannan. Don ba wai yaƙi dole sai an yi kisa, an kashe wanda mahari ko wani abu. Akwai strategies da yawa wanda a gwamnatance ake yin su na ganin cewa an kawo sauƙi, domin ba wanda ke son yaƙi yayi, amma kuma sulhu at last yana taimakawa wajen kaga cewa da an warware wasu matsalolin. So wannan ni ina ga naɗa shi da aka yi gaskiya is a plus to wannan gwamnatin, kuma zai taimaka sosai wajen ganin cewa an magance.
Kana ganin cewa shi wannan mukamin da aka samar, ta yaya zai taimaka wajen bunƙasa wajen samun? Saboda in aka duba da abubuwan da aka ɗora masa na cewa zai yi, musamman kula da tsaron cikin gida, already dama akwai hukumomi, akwai kwamandoji, hatta ofishin shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro yana lura da wannan cikin gida da waje, sannan kuma akwai hukumomi. To ta ya ƙarin mai bayar da shawarar nan zai taimaka wajen ganin cewa an kawo ƙarshen rashin tsaron nan, ko an ya taimaka wajen daƙile abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro?
Wato abin da nake so mu 'yan Najeriya su fahimta shine, in aka ce shugaban kasa yana da mutum biyu masu bashi shawara akan harkokin tsaro, musamman abin da halin da muke ciki a Najeriya, in aka ce mutum biyu ne, duk ran da aka ce an samu na uku, za a sake rage kaifin Misali, mutum uku yanzu sun zo suna ba shugaban ƙasa brief, sun fi mutum biyu. In aka ce yau wannan na Homeland Security din ya karu, sun zo sun kewaye shi Mr. President suna ba shawara, ok, ni a matsayina na Homeland Security ga abin da na fahimta zai taimaka wajen in an yi wannan, an yi kaza da kaza, zai taimaka wajen resolving problem na security. Kaga wato abu ne wanda zan iya cewa Najeriya da duniya gaba ɗaya yanzu ta kamata ta samu gamsuwa cewa lallai shugaban ƙasa Mr. President Bola Ahmed Tinubu, wato ba abin da ya fi damunsa kamar wannan harkar na tsaro, kuma haka kowa zai gani a zahiri. So wannan appointment ɗin shi ɗin nan zai taimaka ƙwarai da gaske, don ko ni kaina akwai abin da nake iya ganin zan iya submitting masa, wanda dama abu ne wanda ya shafi internal security. Zan iya submitting mashi wanda nake ganin in an bi wannan shawaran, wanda dama shi ɗin ya kamata a samu, don wanda yake kula da issue na national security yana kula da border na Niger, border na Kamaru, border na ina, ka gane, duk wani internal, duk wani external issues, yawa, duka yana fama da su. To yau sai aka ce an samu wanda zai kara, in kana da wani problem wanda ya shafi wasu communities ko wata jiha, ko wanda kake gani ya shafi wani region, wanda zai taimaka wajen an yi resolving, zaka iya zuwa ka same shi da shawaranka. Abu ne mai kyau wanda ya kamata a yaba mu shugaban kasa gaskiya.
To wasu na ganin cewa kamar some-some ne na ganin cewa an tumɓuke shi Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, daga mukamin shi a maye gurbin shi da shi wannan Fame Dawa ɗin, wanda ana ganin kamar yadda 'yan Najeriya wasu ke zargin cewa shi shugaban kasan dama yawanci mukaman da suke da muhimmanci ya fi baiwa waɗanda suka fito daga kabilarsa. Kuma ana ganin shi wannan Fame Dawan ya yi aiki a ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara lokacin Muhammadu Buhari, lokacin Monguno kenan. Ya yi aiki tare da Monguno kusan tsawon shekara 5 zuwa 6 a ƙarƙashin ofishin mai. So ana ganin saboda wannan ƙwarewan nashi da ya aiki a wannan ofishin, shi yasa maimakon a cire Nuhu Ribadu kai tsaye, sai aka fara naɗa shi a SA Homeland Security, wanda daga bisani zai karɓi aikin Nuhu Ribadu. To kai menene ra'ayinka dangane da wannan?
Wato ka san mu 'yan Najeriya mun bi kusan zai iya cewa kowa abin mamaki a duniya. Najeriya wata ƙasa ce wadda kusan ita kaɗai ce ba irin ta a duniya. Malam Nuhu Ribadu, lokacin da kafin a naɗa wannan, kusan zan iya ce maka mutane da dama suna ta cewa bai da amfani, ka gane? Duk da cewa in ka bincika za ka ga cewa ya taimaka sosai wajen calming down na duk wani harkan issues na security, kuma yana kan kokarinsa. Naɗa wannan kawai sai issue na kishi ya taso mutanenmu, don me kuma za a kawo kishiya, ka gane? So shi yawanci shi yasa muke so in kana da naka a wuri, to ka appreciating ɗinsa, kuma ka ƙara ƙarfafa masa gwiwan da zai ci gaba da ayyukan da yake wajen ganin cewa ya yi abin da ya dace a matsayinsa na wannan wanda ke riƙe da wannan mukamin. Amma kai ta kushe shi kullum kamar ba naka ba. Muƙaddara yau an maye gurbin sa ne da wannan mutumin, da za ka ji surutai da yawa, ko da cewa wannan mutumin in ya zo zai yi abin da kila ma ya fi nashin, amma mutanen ba za su fahimci wannan ba, kawai gani za su a kabilanci a kai. To kuma Najeriya a halin da muke ciki yanzu, deliverance muke buƙata.
Aiki.
Aiki muke buƙata. Ba mu bukatan wannan dan kabila kaza ne ko dan kabilan Tinubu ne ko dan kabilan, ka gane? Delivery kawai muke so. Waye zai iya delivering issue na wannan matsalar tsaron? Shin in ka kawo da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunnen Tinubu, in ka ba su wannan mukamin, za su iya delivering a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron? Eh, za su iya yi, to a ba su. Amma a halin da muke ciki ba mu bukatan a ce wai wane saboda ɗan kabila kaza ne, ko da zai abu mai kyau, ba mu bukatan shi. Mun wuce haka a Najeriya gaskiya.
Kafin mu koma ɓangaren a siyasa, bari mu ƙara yin magana akan ɓangaren tsaron nan. An ƙara samun a rundunar sojin Najeriya sun kai wani harin sama a wata kasuwa da ake kira kasuwar Tumfa a jihar Zamfara, wanda kuma rahotanni musamman al'ummar yankin suka ce harin ya ratsa da mata da ƙananan yara, kuma an kashe fararen hula. Akalla sun ce a watan ƙauye an binne mutum 80, wannan fararen hula ne. To sai dai kuma yanzu kamar a bisa rahotanni a headquarter tsaro ta ƙasa, kamar yanzu sun canza salo. Da in sun kai hari ya shafi fararen hula sukan ce kuskure ne, amma yanzu kamar sun canza salo, ba sa cewa kuskure ne, sukan ce a su fa 'yan ta'adda suka kai hari, kamar yadda ita headquarter tsaro ta ce su 'yan ta'adda suka kai hari kuma bai shafi fararen hula ba. A Gefe guda kuma su al'ummar da aka kai ma wannan harin sun ce su ba 'yan ta'adda aka kashe ba, su fararen hula aka yanke. To a yanayin yadda waɗannan abubuwan suke gudana daga Borno zuwa Yobe zuwa Niger zuwa Kaduna zuwa Zamfara da ake da zuwa Kaduna da ake ta samun wannan hare-haren kuskuren, kana ganin ya gwamnati, wani matakai ya kamata a ce gwamnatin Najeriya da kuma hukumominta na tsaro ya kamata su ɗauka domin a daina kai hare-haren da zai riƙa shafin fararen hula? Saboda wannan hare-haren duk da gwamnati take yi da fitar da kuɗi duk san tana yi saboda 'yan Najeriya ne, a samar da 'yan Najeriya tsaro. To a lokacin da take kuma ayyukan samar da tsaro, a lokaci guda kuma tana kashe 'yan Najeriya. To wani matakai ya kamata a ce an ɗauka domin ganin cewa ba a hare-haren duk sanda za a kai mai 'yan ta'addan na hari baya shafan fararen hula?
To, har ga Allah na ji wannan incident ɗin jiya ko yau da safe haka ma na ga labarin, ana ma maganan sama da mutum 100, wanda ba abu ne mai daɗi ba. And at the same time, wato wani abin takaici da nake so 'yan Najeriya mu sani, mu kula da shi shine, wallahi za ka samu a ƙauyuka, ba maganan yanzu ba ce, kusan zan iya cewa an kai kusan yanzu shekara 7, 8, da dama daga cikin al'ummominmu suna zama ne ƙarƙashin kulawa da mulki na 'yan ta'addan nan. Me yasa na ce haka shine, za ka samu mutum yana ƙauye, tsakaninsa da DPO na wannan yankin, misali yanzu yawanci in ka je, misalin ɗauki jihar ta Katsina, kusan kowace local government da wuya ka samu DPO guda biyu, DPO ɗaya ne. To wanda yake ƙauye, wanda sai ya tafiyan aƙalla awa 2 kafin ya zo inda DPO yake, to yana ƙarƙashin kulawa ne na wani ɗan ta'adda wanda duk abin da zai yi sai abin da ya sahale masa zai. Shi ba ɗan ta'adda ba ne, amma misali zai yi kiwo, zai yi noma, zai sai da dabbansa, duk activities ɗinsa sai an sahale mashi zai iya yi. To kaga ita kuma a hukumance in ka ce kana so ka gano areas ɗin 'yan ta'addan nan, kaga za ka ga ga 'yan ta'addan mutum 100 misali a nan, kuma suna kewaye da wasu mutum sama da 100 ko 200, ka gane? So kaga za su yi normal business ɗinsu, misali za su shigo kasuwa yanzu ko 'yan kara nan Katsina, in ka je za ka ga bandit ɗin nan da bindigansu sun shigo kasuwa, sun shigo sun yi cefane, sun yi sayayyansu, kuma sun koma sun tafi. So in ana tracking ɗinsu misali daga sama, za ka ga point ɗin da ake ga waɗannan da bindigu, wanda jirgi yana irin tracking ya gane misali Yawa, ga masu riƙe da makamai.
masu riƙe da makamai.
Let's say yanzu can ƙasa an hango mutum 50 ko mutum 100 riƙe da makamai, kuma kila suna kasuwa. Kaga automatically abin da jirgi ya gano 'yan ta'adda ne. That is ni abin da na fahimta. In kuma ya kai hari kan waɗannan 'yan ta'addan, akwai waɗanda su kuma sun zo ne as a result of irin sulhu sulhun nan da ake yi yanzu, ku zo ku yi harkokinku, lakum dinukum waliya din, ku zo ku yi harkokinku, ku 'yan ta'adda ne, mun kuma ku ban mu yi harkan kasuwancin mu, ba 'yan ta'adda ba ne. So amma shi jirgi in zai kai irin wannan harin, a fahimta na su security abin nan expert da suke wannan za su hango ga 'yan ta'addan, misali 'yan ta'addan ɓangaren daji kaza, 'yan daji kaza, ga sunan suna tahowa, ga mutum 20 can, ga wasu 30 nan, ga wasu 50 can sun taho, kuma ga sun dunkule yanzu wuri ɗaya a kasuwa misali. So kaga yanzu ni abin da nake fahimta, in jirgin ne yana so ya kashe waɗannan mutanen, kuma ga sun zo sun haɗu da wani, ba wani information da zai ba da labarin cewa waɗannan da aka haɗu da su ba 'yan ta'adda ba ne. Dan ni ina ganin duk sulhun nan da ake yi, akwai buƙatan da 'yan gari da su kansu 'yan ta'addan a samu wani consensus. In ma har ya kama a yi sulhun, to in za su zo kasuwa Su daina zuwa da makamai, saboda zuwansu da makamai yana affecting ɗin su waɗanda su fararen hula ne, ba ruwansu a ciki.
sai na zuwa da makamai. Duk da akwai tarin tambayoyi, amma na san lokaci ba zai ba mu dama mu tattauna wannan maganan a da zurfi ba. Yanzu za mu dan je mu dan karɓi wani sako. Da zarar mun dawo za mu buɗe layin waya domin mu baiwa masu kallon mu dama su kira domin su bayyana ma na ra'ayoyinsu. Kuma kafin nan, kafin su kira, za mu dan tattauna da gane da batun siyasa, musamman rikicin da ya sake bullowa a cikin jam'iyyar APC sakamakon kwamitin da aka kafa na tantance 'yan takara, inda wasu suke ganin.
Ba a yi musu adalci ba, wasu kuma suna ganin an tarsasa su domin ganin cewa sun haƙura da takararsu sun bar wa wasu. Amma kafin nan mu tattauna ɗin, za mu ɗan je mu ɗan karɓa wani saƙo, ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da
A jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda yake bisa al'adan shirin, zamu buɗe layin waya domin mu ba ku dama ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da abin da muka tattauna ko kuma wani abu da yake ci muku tuwo a ƙwarya. Layin wayan, kamar yadda muka saba, ga yana a akwatin talabijin ɗinmu, za ku iya kira domin ku bayyana mana ra'ayoyinku. So ga kira na farko na mun samu, bari mu ɗauka mu ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna tare da wani ne?
Muhammad Ammar, barka da asuba.
A barkanmu dai, muna tare da wane ne kuma daga ina?
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Filato.
To Malam Ma'azu, barka da shigowa wannan shiri.
To muna wa bako barka da zuwa. Wato tsakani da Allah, abu ɗaya farko da zan faɗa. Duk wani ɗan jam'iyyar APC ya ji tsoron Allah. Ya tuna Allah yana cewa inna rabbaka labil mirsad. Lallai akwai madakata. Kuma Allah ya sani, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Yau magana cire tallafin mai, ina ganin duk mutumin da zai yi magana zai biyo bayan Sunusi Lamido Sunusi ne. Amma daga ƙarshe mai Sunusi Lamido Sunusi ya ce bai ga amfanin an cire tallafin man nan ba, a je ana ciyo bashi bashi, wanda bashin nan mu ba talakawa 'yan ƙasa mun san ana yin kashe mu raba ne, kuma kashe mu raban tsakanin ɓangare biyu, ɓangaren executive da legislative. Saboda yau ciyo bashin nan da ake yi, da dan talaka ake yi, wallahi in za a ciyo bashi a yau da gobe ba zai dame mu ba, saboda talakan Najeriya mutum ne mai kankanin buƙata. Shi isa kullum muke faɗa, Allah ya sa zaman mu a Najeriya ya zame mana kafara. Yau idan ɗan Najeriya talaka na farko ka bashi tsaro, ka bashi ilimi, ka bashi harkar lafiya, ka bashi harkar noma, ka bashi ruwan sha, duk shugaban da zai je ya yi sata shi wallahi bai dame shi ba. Amma ka ji wai yau mutum dan kai biyan buƙatar karan kanka kai kadai ka zo ka ce wai kana murna da wannan ciwo bashin, fa inna lillahi wa inna ilaihi.
To Malam Ma'azu, lokaci na hararan mu, mun gode sosai da gudunmawa a cikin wannan shirin.
Sai ya biya ya noma, sai ya biya ya girbe, wai a Najeriya. Allah ya kyauta, da fatan za a
To mun gode sosai Malam Ma'azu da gudunmawarka a cikin shirin. To Malam Ma'azu, kaji Malam Alhaji Sani, kaji batutuwan da shi Malam Ma'azu ya yi, amma kafin nan, kafin mu sake samun wani kira, za mu dan tattauna dangane da batun rikicin da ya ƙara shigowa cikin jam'iyyar APC a sakamakon kwamitin da ita jam'iyyar APC ta ayyana na tantance 'yan takara a jihohi daban-daban, daga matakan gwamna zuwa ɗan majalisa zuwa majalisar dattawa. Wasu 'yan jam'iyyar APC suna ganin ba a yi musu adalci ba na ba su haƙuri ko su cimma yarjejeniyar janyewa.
Haka ba dama ba kowa ne zai ci ba, sai ba kowa zai ci ba, sai wanda Allah ya kaddara shi zai ci. Wanda aka amince da shi, wanda Allah ya kaddara zai ci, shi zai zo. Za ka samu ɗan takara biyu, uku, huɗu, biyar, amma ɗaya ne zai hau. So ba zai yiwu a jiha yanzu a samu ɗan takara biyu wanda za a ce duka an sahale masu su fito takara a jam'iyya ɗaya ba, ko dole a samu ɗaya. Saboda haka wannan ko kuma kowane process aka bi, sai wani ya samu, sai wani ya rasa. Ko zaɓi ɗora aka yi, ko kamar yadda gwamnoni ke cewa ni ga preferred candidate ɗina, ko kuma a zo a yi primaries, dole dai mutum ɗayan dai shine zai ci. So kaga dole dama a samu wannan, kuma farin jinin jam'iyyar ce ta kawo haka.
Ok, kana ganin tana da farin jinin da ya haifar da haka?
Kwarai kuwa, akwai farin jini.
To bari mu ɗauki wannan kira, mun dawo sai mu ɗora daga inda aka tsaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya.
A barka dai, muna tare da wane ne kuma daga ina?
Kuma tare da Ali Shu'aibu a layin Lima a karamar hukumar a Dutsen Waya, karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To barka dai Malam Aliyu Shu'aibu, menene gudunmuwar ka cikin shirin?
Jaridu da na ji sharhin jaridu da kuma tattauna da babban bako.
Na'am.
Yawa, to da farko dai maganan ciyo bashi da shugaban kasa ya sake yi ma Najeriya, sai dai mu dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabida wani irin ciyo bashi ake haka? An ciyo bashi, an tara bashi na kusan naira tiriliyan 200. Me a muka gani a ƙasa? Ko da yake ba zai ba da mamaki ba, tun da gashi an gyara Dodan Barik da shi, an ɗauki police college daga Wudil an je an gina.
Amma kamar ba ɗauke ta aka yi ba, an faɗaɗa ta ne.
An faɗaɗa ta, ma'ana an raba ta. Duk wa'annan kuɗaɗen da ake wannan can ake kai su, ake gine-gine, ake yin wannan da su da sauran na'urori da za a kai. Sannan an ɗauki, an raba airport, aviation, banki, CBN da sauransu. Wannan abun mu dai sai dai mu addu'a kawai, saboda wallahi arewa muna cikin wani yanayi da musamman arewa ake an ga mu ne muke da yawa muke mulki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, dan Allah ina kira ga mutanenmu, wani zubin wani abubuwa sai dinga baka mamaki, wai da naka za a ci, da ɗan gari ake cin gari. Dan Allah babban bako, ina kira gare ku a mazauninku na 'yan arewa, Kuma mu ƴan uwanku ana cutar mu, amma ku zo kuna kare mutane, su wanda su ƴan uwansu ne ba sa musu haka. Yanzu ne yanzu dan Allah ka ce shugaban ƙasar ne yana adalci? Tun da ya hau aka ce za a fara ba da matasa tallafin naira 8,000 8,000, sai da ya ba da 60% a jihar Lagos. Aka tura ma majalisa da suka ga kudirin a lokacin ba su fara zama 'yan aikin shata sosai ba. Ali Ndume, su wannan na Kano, na kudancin Kano, sanata na kudancin Kano, Kawu Sumaila da sauransu, suka ce ba su yadda ba. Aka ce wa 'yan arewa ba 'yan boko ba, yara ba sa karatu. Suka ce in dai mutum ya kai matsayin da zai kai diploma ko wannan, a ba su dama su kawo su. Ɗaya ke. Na biyu kuma, magana da kake cewa muna ci ba a yi ba yunwa. Yanzu don Allah a ce a wannan yanayin na rayuwa a ce wai ba yunwa. Ai don Allah kar mu dinga yaudarar kanmu. Bayan haka kuma kana magana cewa wannan har shi mai gabatarwa ya maka tambaya, ya za a yi a ce zan sai taki a naira 50,000 ko 60,000, ko lokacin gudu da Jonathan ba haka ba, kuma yanzu a dinga sayar da masara naira 20,000 sharan gona ɗaya, a zo sai shi, a zo shuka, a zo noma, a kuma yin noma, a ban ƙasa, ai.
To, Malam Aliyu, lokaci yana hararar mu, mun gode.
Wannan duka wa'annan abubuwa a naira 20,000 a buhu, don Allah, don Allah, saboda siyasa kawai muna son kanmu.
To, Malam Ali, mun gode sosai da gudunmuwanka a cikin wannan shirin.
Idan za mu zo mu faɗi gaskiya, mu faɗi gaskiya, wannan shine.
To, mun gode sosai. Mun gode sosai. Salamu alaikum, muna tare da wane ne kuma daga ina? Salamu alaikum.
Muna tare da Saifullahi daga Taraba a garin Gembu.
To, Malam Saifullahi daga Taraba. Menene gudunmawa ka a cikin wannan shirin?
Ni gudunmawa na dai batun inquiry na yi ne. Na nemi soja kusan sau biyar ban samu ba.
To.
Ga bashin da gaban ƙasar mu zai karɓa in sarrafa ba ma ma'aikata aiki.
Ka bibiye shirin namu kuwa?
Shi ban san me damuwan shi ba.
Ka bibiye shirin namu kuwa?
Na bibiye shirin ku, ya karɓi bashi ne kusan tiriliyon nawa.
To, menene ra'ayinka da gudunmawanka a cikin shirin?
To, ni ra'ayi na dai a cikin shirin nan dai ya gama shugaban kasa shi Bola Ahmed Tinubu ya kara shi bakin zaɓen 2027. Shi ne kawai gudunmawa na ne.
To, mun gode sosai.
Yauwa, ni ne Saifullahi.
To, mun gode sosai, Malam Saifullahi. Yawa, kafin mu koma wurin masu kallon mu ɗaukar layin waya, kayi maganin cewa jam'iyyar APC na da farin jini, shi yasa ake ta samun mutane na son yin takara a cikin ta. To, ta yaya zaka iya tabbatar mai? Saboda in ka yana shiga cikin mutane, ra'ayoyin mutane yana nuna kamar ma sun shirya yaƙi ne na musamman da ita wannan jam'iyyar ta APC. To, ta yaya za a iya tabbatar cewa tana da irin wannan farin jini? Saboda idan muka yi duba ma da yadda mutane suka kira waya ko a cikin wannan shirin, za ga kowa ya kira da fushi na wannan jam'iyyar ta APC.
Ai baka tsammanin duk wanda aka ce maka dan adawan ka ne, baka tsammanin adalci daga wurinsa. Shi wannan wanda ya ce shi dan PRP ne, in ka kwantar da ni zai yanka, saboda shi dama dan jam'iyyar adawa ne. Amma da ya fito ya ce kamar yadda wannan Saifullahi nan ya zo, kamar yadda na Kaduna nan ya zo, da sun ya fito ne a matsayinsa na kawai dan ƙasa ne, shi ya zo ya ba da gudunmuwar shi, sai ya yi magana. Amma yana faɗan cewa shi kaza kaza ne na PRP, to ya riga ya disqualifying kan, saboda duk abin da zai faɗa.
Amma shi dan jam'iyyar hamayya ba a tunanin zai faɗi gaskiya kenan.
Adalci daga wurin shi ai babu wani adalci da zaka samu, saboda kullun ƙoƙari yake ga meye ne wanda za a kawo wanda zai kushe ku, abin da zai zo da shi kenan. Kuma ka kula, dukkan 'yan takarar nan da suke ɓangaren adawa, da na da da na yanzu, duk wanda suka yi zaɓe suka yi takara da shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2023, babu wanda ya alkawarin cewa in ya hau ba zai cire subsidy ba. Kowa ya zo da wannan alkawarin cewa za a cire subsidy.
To, wannan maganar naka mai ƙarfi ce, amma kafin mu dawo kanta, bari mu ɗauki wannan layin wayan da aka kira. Assalamu alaikum. Muna tare da wane ne kuma daga ina? Lafiya kalau, muna tare da wane ne kuma daga ina? To, mun ma rasa wannan.
Marasa wannan kenan, kana da ra'ayin cewa ko da sauran 'yan takarar da ake da su wanda suka zaɓe a suka shiga zaɓen 2023, wanda kuma ana sa ran wannan zaɓen da za a yi na 2027, watakila ana iya samun maimacin waɗannan 'yan takaran a jam'iyyu daban-daban, su ma sun yi alkawarin cire So amma akwai wani lokaci da ɗaya daga cikin wanda ya yi alkawarin, wato Atiku Abubakar, ya ce shi zai cire tallafin man fetur, amma ba yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya cire ba lokaci guda, zai bi matakai daban-daban a wani lokaci da 'yan Najeriya ba za ma su fahimci an cire tallafin man fetur ɗin ba zai cire.
Sun yi alkawarin cire. Ba zai yi ba ai. Wanda ya ce zai kashe mutum, sai aka ce to yanzu dai mu ba za mu yi halbi da bindiga ba, amma za mu yi alluran guba.
Ka mutu a hankali a hankali kenan. So kana so ka ce abu ɗaya ne kenan.
To ai gara ma wannan.
To shi ke da wani ɗauki wannan layin waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Muna tare da wace ce kuma daga ina? Lafiya kalau, alhamdulillah. Muna tare da wace ce kuma daga ina?
Kuna tare da Musulma ne daga jihar Taraba.
To Malama Musulma, menene gudunmawar ki a cikin wannan shirin?
A gaskiya gudumawa na shine nan maganar Saifullahi da ya kan sojoji ne yana da gaskiya. Saboda gaskiya security yana da karanci sosai. Batun neman makaranta kuma akan mata, gaskiya za su fita JAMB sai ba su samu ba, ban san me yasa ba.
Kuma ta ci JAMB ɗin?
Eh, sun ci JAMB ɗin, sun ci JAMB ɗin, kuma in sun je sai a dinga nuna bambanci, saboda in talaka ba su da kuɗi sai a dinga ba ma yaran masu kuɗi.
To muna fatan za a gyara sakamakon wannan korafin naki.
Gaskiya kamata kan, saboda ana shan magana.
To mun gode sosai, Malama Muslimat. To mun gode. To yanzu haka ana sa ran cewa jam'iyyar APC a yau za ta fitar da sakamakon tantance 'yan takara da ta yi na waɗanda suke son yin takara ta daga matakin gwamna, majalisar dattawa. Bari in ɗauki kira nan kafin daga misali in ci gaba. Salamu alaikum.
Alaikum salam, na kwana.
A lafiya lau, muna tare da wane ne kuma daga ina?
Isa daga Kogi State.
To Malam Isa, ya jihar Kogi?
To ga mu muna fama da APC da gwamnati.
Gwamnatin da daɗi kenan.
Ah, gaskiya malam, sai ba a cikin yanzu ka tsaya maganar gajiya da jira yanzu malam.
To menene ra'ayinka a cikin wannan shirin?
Ra'ayina subsidy, cire subsidy ba shi laifi. Amma cire subsidy ba mu gan aikin subsidy ko aikin subsidy ba. Ko yanzu mun ji wannan kuma kullum kuma duka ba duka zancen kuɗi kuɗi kullum malam ya amfani shi. An rasa kuɗi ba laifi. Amma rasa kuɗi a amfani da kuɗi.
Amma ita gwamnati ta ce aiki take da kuɗin, shi yasa take ciyo basussuka, kuma abin da ta tara na cire tallafin man fetur baya isa wajen gudanar da ayyukan gwamnati.
Malam, kai ma mai tambaya, tsakaninka da Allah ya ke yake.
Ai nawa tambaya ce, ina tambayan ka ne.
Ina muna sun tambaya ka saboda Allah ina yi ka tambaya. Ina garin mu yanzu. Na guda ta yake yanzu saboda ya Rasulullahi. Amma yanzu na Allah ba mu da lafiya.
To amin amin.
Mun gode.
Mun gode sosai da gudunmawanka a cikin wannan shirin. Mun gode sosai. To yanzu ana sa ran cewa a yau gwamnoni 30 da 'yan majalisar dattawa 88 da 'yan majalisar tarayya 244 za su san makomarsu a jam'iyyar APC da wasu 'yan takarkaru fiye da 2,000. Menene kake fata a ce jam'iyyar APC ta yi a daidai wannan gaba? Amma kafin ka amsa, bari mu ɗauki wannan, mun dawo sai mu karɓi amsar ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da safiya.
Barka mu dai, muna tare da wace ce kuma daga ina?
Kuna tare da Kudrat Yusuf ne daga Adamawa.
Daga ina? Malama Kudrat, daga ina?
Adamawa.
Ok, barka dai. Ya mecece gudunmuwar ki a cikin wannan shirin?
Ya gudumawa na ce ya
Ba za ki dan daga murya.
Nake a taimakawa waɗanda suka gama makaranta da ayyuka. Don most of the time ya kalla mutum zai makaranta ya gama, amma kuma ba aiki yi. Wanda shi ne kawo matsaloli da yawa a ƙasar nan namu. Wasu su fara armed robbery, abubuwan da waje da ba su da kyau, kuma rashin aiki ne yakan jawo haka din. To ina fata dai the president zai iya taimakawa gurin taimakawa waɗanda suka gama makaranta babu aiki.
To muna fatan za su ji korafinku kuma su ɗauki mataki a kai. To mun gode, Malama Kudrat. Assalamu alaikum, muna tare da wane ne kuma daga ina?
Amin wa alaikum salam.
Muna tare da
Kuna tare da Hajiya Salamatu daga kuma Katsina.
Ok, barka dai Malama Hajiya, kwana biyu.
Kwana biyu, to ai magana mu ce ba a ji. In an ma magana ta bi layi ta tafi. Ya sanya tun da ba wani abin da ake gyarawa, shi ya sanya ma kowa 'yan arewa nan kowa ya shiru. Ban san ma mu yi magana a kan shi
Eh to abin da aka yi magana a kan shi, matsalar da ya tsaro ne da har aka kai wani harin sama a jihar Zamfara kuma ya ratsa da fararen hula fiye da 100. Sai dai gwamnati ta ce ita ba fararen hula ta kashe ba, 'yan ta'adda ta kashe.
Magana ce wannan. Wannan tsohuwar magana ce, tuntuna ake cewa an yi kuskure na ɗaya. An yi na biyu.
Ai yanzu kamar gwamnati ta daina cewa ta yi kuskure, yanzu kawai cewa take 'yan ta'adda ta kashe.
To intentionally ne kenan tana sani. To Ubangiji, mu 'yan arewa mun sa mata ido, mun sa mu gwamnatin nan ido. Ga ba kwanciyar hankali, an hana ma mutane su zauna yadda za su natsu su zaɓi ma wanda suke so babu. Na ɗaya kenan. Na biyu, kullum ga 'yan ta'addana suna gani, sai dai kawai a je a yi bombing ɗin mutane cikin gari a ce wai wani kuskure ne. Wannan wani irin yau wa za su maida wanda bai san abin da yake ba? Kowa ya fi san abin da yake, kowa ya san gwamnati ce. A 'yan ta'addan ma kowa ya san 'yan siyasan nan ne ke da hannu a ciki, kowa ya sani.
Amma wannan ba zargi ba ne?
Zargi ta ina? Yanzu kuskuren da aka yi, ba a yi bombing ɗin mutane a wurare daban-daban ba a nan arewa? Duk kuskure ne ko zargi ne? Abinda suke yi zargin ne wanda sojoji ke jefa ma mutane bom. Haka kuma muka je ma wajen wata zana'ida da na ga jirgi ya taho, gudu ne kai ni da mutane, kada a ce an ga 'yan ta'adda an su ne aka jefa ma.
Subhanallah.
Wallahi wannan 'yan arewa kawai ake son a rage, saboda su ne majority. 'Yan arewa ake son a rage tun da ba zaɓe ya zo. An hana mu zaman lahiya yadda za mu ma gano ƙuri'an mu, san wanda za mu jefa mu ƙuri'a. An hana mu sojoji su je su jefa bom a ce kuskure ne. Ko da wani lokaci so kuskure ake, ko da wani lokaci. Me zai hana su je su jefa kudu su samu in kuskuren ne? Kuma 'yan ta'addan nan ga su nan ma cikin mu suna yawo da bindigoginsu da abun da masu sukan su, ba abin da aka fasa, ba abin da aka fasa. Shi ke nan dai. Ai Allah baya bacci, kuma Allah yana maza, kuma daɗin mutum da wani kai wanda kake sa ana kashewa da wanda yake fitewa, ai duk za mu koma ga Ubangiji, tunda ai su ma din sun wake bai mutu ba. Shugaban kasa ma yana mulki, Allah ya ji kan 'Yar'Adua, ba yana mulki kan abin gaba kan bila da matsaro da komi, Allah ya ɗauki ran shi.
Tabbas.
To wannan ba misali ba ce ba ga mutane, amma mutane ba su ganewa, sun ɗauki duniya da abin da ke cikin lalle da za a bar su tsaron duniya. To Ubangiji baya barci, Allah yana madakata. Duk abin da kai kamata dini tudana, duk abin da kai sai an maka insha Allah. Allah ya mamu mafita.
To amin, mun gode Hajiya Salamatu.
To Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
To mun gode, mun gode. Yawa, ina ga daga wannan kiran ina ga shine kira na ƙarshe da zamu karkare, zamu koma dangane da batun yau dai da yawan 'yan siyasa musamman da suke son takara a jam'iyyar APC za su san a hisabinsu, sakamakon hisabinsu zai fito. Menene fatanka?
Fata na shine a samu wanda ya samu, a taya shi murna, a taya shi addu'an cewa Allah ya bashi nasara a babban zaɓe. Kuma jam'iyya ta ci gaba da zama a matsayin jam'iyya, a matsayin uwa. Waɗanda suka rasa su yi haƙuri, Su ci gaba da zama a cikin jam'iyya, su yadda cewa dama ba kowa ne zai samu ba. Kuma ita gwamnati tana da faɗi. Don yau ka rasa zaɓen majalisar tarayya ko na jiha ko na dattawa, ba lalle ba ne a ce shikenan ba mukamin da za a iya baka a siyasance. Kuskure ne ka fito ko ka je gidan jaridu kai ta surutai cewa kai ba a baka ba. Ka yi da dama kafin ka zo dama ana mulkin, ka zo yanzu ka samu ana mulkin, kuma za ka gama rayuwanka ma ana mulkin. Saboda haka inda rabon ka samu a gaba, attitude ɗin da za ka display yanzu saboda ɗan uwanka ya yi nasara shine zai iya taimakawa ya baka nasara a zaɓe. Kai ma wani lokaci inda Allah ya mu da rai da lafiya, kai ma wata ran za a ba wasu haƙuri domin kai ka wuce gaba. Wannan shine, saboda wannan harka ne na bauta ma jama'a. Duk wanda zai fito yana surutu, yana tada jijiyoyin wuya akan dole sai an bashi dama ya mulki, to sai mutane su fara tunanin wai wannan ko dai ba saboda al'umma zai je wurin ba, ko dai akwai wani dan amfani ne da za a samu na abin duniya, abin tabawa, ko dai shi ake mawa ne ba al'umman ba. In da al'umma kake, sai ka yi haƙuri ka jira lokaci, in Allah ya sa za ka yi, za ka yi.
To jama'a masu kallon mu, duka duka a za mu karkar shirin namu maki ɗaya a daidai wannan gaba. Tun da ana ɗan ɗaga mana hannu cewa lokacin mai ya kusa. A madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen ganin cewa wannan shirin ya zo muku, kuma a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa wanda take ɗaukar nauyin wannan shiri na sharhin jaridu a kowace rana kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja, ni jagoran shirin Muhammad Ammar da kuma bakonmu da muka gayyato a wannan shirin, wato Alhaji Sani Ahmad Zangina, da ya ajiye komai nashi ya shigo cikin wannan shirin domin tattaunawa, muna miƙa saƙon godiya na musamman zuwa gare shi, da ku masu kallon mu da kuka bibiyo wannan shirin tun daga farko har zuwa wannan lokaci da muke ƙoƙarin karkarewa. Muna muku addu'ar Allah ya biya bukatun ku, maslaha gare ku, kuma yarda ga Allah. A madadin kowa da kowa da wacce ta yada muku shirin a daidai wannan lokaci, muna ce muku muna muku fatan alheri. Mu haɗu a wani sabon shirin a gobe Alhamis.